Hukumar DSS ta ƙasa ta mai da martani a kan rikicin da aka yi tsakanin DSS ɗin da ma'aikatan gidan gyaran hali, wanda har ya kai ga yin kokawa a tsakanin nasu. A labari na gaba kuma za mu kawo muku jerin waɗansu abubuwa guda biyar wanda ya kamata ku sani yayin da DSS ta sake cafke Emefiele a kotu. An bayyana jerin abubuwan guda biyar wanda ya kamata a ce kun san su. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, mun kawo muku jerin wasu abubuwa guda biyar da ya kamata ku sani yayin da DSS ta sake cafke Emefiele a kotu. Dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele an bayar da umarnin a tsare shi a gidan gyaran hali na Ikoyi har sai ya cika sharuɗɗan belinsa, amma jami'an 'yan sandan farin kaya sun sake cafke shi a harabar kotun. Jaridar Premium Times ta rahoto cewa sharuɗɗan neman belin Emefiele sun haɗa da biyan tsabar kuɗi har Naira miliyan 20. Ga jerin wasu abubuwa nan guda biyar da za mu lissafa muku dangane da tsare Emefiele wanda ya kamata a ce kun sani. Abu na farko shi ne laifukan Emefiele na bayar da beli ne. Mai Shari'a Nicholas Owobi na Babbar Kotun Tarayya a Ikoyi, Jihar Legas ya yanke hukunci cewa laifukan Emefiele za a iya bayar da beli a kansu. Emefiele ta hannun lauyansa Joseph Daudu ya shigar da neman beli a gaban kotu, inda ya musanta tuhumomi guda biyu da ake masa na mallakar bindiga da harsashi ba bisa ƙa'ida ba. Daudu ya gaya wa kotun cewa ya kamata a bayar da belin Emefiele bisa sanayya har sai kotun ta kammala sauraron ƙarar domin yanke hukuncin. Sai abu na biyu, Emefiele ya ƙi ba DSS fasfo ɗinsa. Nkiru Jones Nebo, mataimakin daraktan tuhuma a ofishin Attorney General na Najeriya, ya gaya wa kotun ta yi fatali da neman belin Emefiele, inda ya ce ba a ba gwamnatin tarayya isasshen lokacin da za ta yi martani ba. Jones Nebo ya gaya wa kotun cewa suna da bayanin cewa Emefiele ya ƙi bayar da fasfo ɗinsa, wanda hakan na nuni da cewa dakataccen gwamnan na CBN zai iya guduwa daga shari'ar da ake masa. Sai abu na uku, jami'an DSS da NCS sun ba hammata iska kan tafiya da Emefiele. Jami'an DSS da na Hukumar Gidajen Gyaran Hali ta Najeriya NCS sun ba hammata iska a harabar kotun bayan an bayar da belin Emefiele. Sai dai abin da doka ta tanada ya nuna kamata ya yi Emefiele ya ci gaba da kasancewa a hannun NCS bayan kotu ta bayar da belinsa. Sai abu na huɗu, dambarwar da ke cikin cafke Emefiele. An cafke Emefiele ne bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da shi daga muƙaminsa. Emefiele ya shirya neman takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, inda har hotuna da motocinsa aka fara rabawa. Ƙin fitowa ya musanta cewa ba takara zai yi ba shi ne abin da ya ƙara jefa shi cikin matsala, kuma ya riƙa aiwatar da wasu abubuwa da suka ci karo da aikin ofishinsa. Sai abu na gaba, jami'an DSS sun cafke Emefiele. Rahoto ya zo cewa jami'an rundunar 'yan sandan farin kaya DSS sun cafke dakataccen gwamnan babban bankin CBN Godwin Emefiele. Jami'an na DSS sun cafke Emefiele ne a harabar kotu duk da cewa kotun ta bayar da belinsa kan kuɗi naira miliyan 20. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba. Hukumar DSS ta magantu a kan rikicin da ya faru tsakanin ma'aikatanta da kuma ma'aikatan gidan gyaran hali, wanda har ya jawo aka baiwa hammata iska. Hukumar 'yan sandan ta farin kaya wato DSS ta faɗi irin matakin da ya kamata ta ɗauka a kan wanda suka yi wannan abin. Hukumar DSS ta bayyana cewa tuni ta fara bincike kan rikicin da ya faru a babbar kotun tarayya mai zama a Ikoyi, jihar Legas. A wata sanarwa, kakakin DSS na ƙasa ya ce, hukumar tana mutunta ɓangaren shari'a domin yana da muhimmanci. Idan ba ku manta ba, jami'an DSS da jami'an kula da gidan gyaran hali sun samu saɓani ranar da aka gurfanar da Emefiele. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya DSS ta ce za ta gudanar da bincike kan rikicin da ya ɓarke tsakanin jami'inta. Ta ce za ta gudanar da bincike kan rikicin da ya ɓarke tsakanin jami'anta da na hukumar gidan gyaran hali NCS a babbar kotun tarayya da ke Ikoyi a ranar 25 ga watan Yuli. A ranar Talata ne Godwin Emefiele, dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, ya gurfana a gaban kotun, kuma alƙali ya bayar da belinsa kan naira miliyan 20.
Mai Shari'a Nicholas Nwobi ya yanke hukuncin cewa a ci gaba da tsare Emefiele a gidan gyaran hali har sai an cika sharuɗɗan belinsa, amma jami'an DSS suka dage sai sun tafi da shi. Sakamakon haka hatsaniya ta ɓarke tsakanin jami'an NCoS da hukumar DSS. A wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba, mai magana da yawun DSS, Peter Afunanya, ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici. Ya ce hukumar DSS na mutunta ɓangaren shari'a kuma ba za ta yi ganganci da kuskuren yi wa shari'a zagon ƙasa ba. Jaridar Daily Trust ta rahoto kakakin DSS Afunanya yana cewa DSS ta ɗauki ɓangaren shari'a a matsayin wani muhimmin ɓangare na gina ƙasa, ci gaban ƙasa da kuma kula da harkokin tsaro. Har ila yau, hukumar tana da kyakkyawar alaƙar aiki tare da sauran hukumomin tsaro da ke ƙoƙarin tabbatar da bin doka da oda, ciki har da hukumar NCoS. Afunanya ya ƙara da cewa jami'an hukumomin biyu sun nuna zafin rai wanda bai dace ba, inda ya ce hukumar DSS za ta fara gudanar da bincike kan lamarin. Za mu yi bincike da nufin gano rawar da kowane jami'i ya taka, tare da ɗaukar matakin ladabtarwa idan ta kama, da kuma ɗaukan darussa domin kiyaye gaba, in ji shi. Hukumar DSS ɗin dai ta tabbatar da cewa za ta hukunta duk wanda ta samu da laifi kuma za ta bi diddigin abin a hankali don tabbatar da adalci a kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.